آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 23 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2026. Kamar yadda aka sani, muna cikin tafsirin suratul Nur, wanda muna cikin tafsirin aya ta 11 a wannan sura. Kafin mu shiga karatu, wani dan uwa ya rubuto tambaya da za mu ansa masa insha Allah. Wanda yake cewa, da fatan kana lafiya cikin ƙoshin lafiya, amin. Yace na je a tafsirin rana ta uku ka ambaci sunan matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura a ghazwatu Bani al-Mustaliq da suna Safiya. Ina da yaƙinin wannan saba subucewar harshe ne, sunanta Juwairiya. Ina godiya da wannan faɗakarwa. Babu shakka Juwairiya, na faɗi Safiya, Juwairiya nake so in ce, Juwairiyatu bintul Haris. Safiya ita wannan bintu Huyay ibn Akhtab, ita daban, ita babanta bai Yahude ne. Ita a yaƙin Khaibar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta. Amma ita wannan Juwairiya bintul Haris ta Balarabiya ce, ita din nake nufi na ce Safiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan kuma yake ya ci gaba da cewa, na taɓa sauraron sharhin da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ya yi wa hadisin nan na Ifk. Bayan ya ambaci dalilin da muka ambata na dalilin da ya sa Safwan yake biyo bayan runduna a baya, sai Sheikh ya ƙara da cewa zai iya yiwa ya zama dalilin kuma shine dalilin kuwa shine Safwan ibn al-Mu'attal ya makara ne, bai tashi daga barci ba da wuri, saboda dan an san shi da nauyin barci, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, fa inna ahlu baitin qad urifa lana dhalika la nakadu nastayqizu hatta tatlu'a ash-shams, wanda Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito. Babu shakka Abu Ishaq al-Huwaini rahimahullahu ta'ala yana ambatar wannan cewa watakila ya zama shine dalilin da yasa ya biyo bayan wannan runduna bai kasance tare da su ba. To amma dai abinda aka sani shi a bisa ɗabi'arsa yana yin wannan, wato yakan jinkirta biyo bayan runduna, yakan jinkirta tafiya tare da runduna ya tsaya a bayansu, saboda kamar yadda muka ambata, idan wani ya yarda wani abu ya ɗauko masa, ko ya manta wani abu a inda suka yi sansani ya ɗauka ya kai masa. Wannan shi ne abin da aka sani yana yi, kuma wannan yana daga cikin ayyukan da yake ba da gudunmawa da su wajen tafiyar da sha'anin musulmi. A wannan kuma hadisin da aka kawo na baccin da suke yi saboda nauyin bacci, wani lokaci har rana take tana fitowa. Shi wancan hadisi, inda za mu kula cewa hadisin da Aisha radiyallahu ta'ala anha take ba da labarin, ta ce ya taho a ƙarshen dare. Kaga babu maganar cewa ya kwanta bacci ya makara, daga cikin daren ya taho, sai dai bai taho a farkon dare ba, sai ya bari sai ƙarshen dare. Kuma wanda yake cikin irin wannan yanayi zai wahala ya kwanta ya kama bacci tare da ya san cewa Su suna da nauyin bacci. Wanda ya fita yaƙi kuma ake kan hanyar dawowa daga yaƙi, bana jin zai kwanta shi kadai har ya yi bacci kuma ya nauyin bacci. Kuma inda a ce cikin runduna ya kwanta ya yi bacci, in aka zo tafiya za a tashe shi. Saboda haka abin da ya faɗa ɗin ina ga yana da rauni. Abin da aka faɗa dangane da cewa yana haƙuri ne ya tsaya a baya saboda yawan wannan aikin ya fi kasancewa shi ne dalili. Sai wani ɗan uwa da shi ma yake tambaya, ya ce idan mutum ya rasu ya bar matar da ba su tare ba bayan an ɗaura aure, za ta yi masa wanka kuma za ta yi masa ta cin gadonsa? Eh, babu shakka matarsa ce. Dan an ɗaura aure bata tare ba, tana nan a matarsa. Idan ya rasu a daidai wannan lokacin, to za ta yi masa takaba kamar yadda mace take yi wa mijinta takaba idan ya rasu, kuma za ta ci gadonta saboda dalilin ta ci gadonsa ya tabbata shine samuwar aure tsakaninsu. Sunanta matarsa, kuma yadda yana daga cikin asbabul irsi, dalilan da yake sawa a ci gado shine aure tsakanin miji da mata. To wannan ya tabbata matarsa ce, saboda haka koda ba a tare ba sunanta matarsa. Duk abin da ya halatta ga matarsa ya halatta gare ta, ya masa wanka ya halatta, ya halatta gare ta da ci gadansa, bal haƙƙinta ne ma ta ci gadansa. Kuma za ta yi masa takaba na wata 4 da kwana 10. Sannan ya sake cewa gadansa ko benefit ɗinsa idan ya fito za a iya masa waƙafi kafin a raba gado idan magada sun aminta, ko da daga cikinsu akwai ƙanana da ba su mallaki hankalin kansu ba. Ya halatta magada idan suka yi ittifaki a tsakaninsu kan cewa su ɗauki wani abu daga cikin dukiyarsa su yi masa waƙafi, ya halatta su yi haka, amma da sharaɗin ya zanto sun yi ittifaki gaba ɗaya, wato dukkaninsu sun yarda cewa su ɗauki wani abu na dukiyar da ya bar musu a ciki su yi masa waƙafi. Kai da za su ma yarda cewa sun yarda duka dukiyar ma za su yi masa waƙafi da ita, ya halatta. Abinda aka hana shi ne shi ya yi wasiya da wani abin da ya wuce sulusi, wannan ba a yarda ba. Ya yi wasiya a cikin dukiyarsa da abin da ya fi ƙarfin 1/3 na dukiyarsa, saboda zai shiga haƙƙin magada. Domin abin da duk mamaci ya yi wasiya da shi to haƙƙinsa ne, ko bayan ya mutu bai halatta wani daga cikin magada ya ci wannan haƙƙin ba, yana nan a haƙƙinsa, kuma duk wanda ya ci masa ya taɓa haƙƙinsa duk da ya rasu. To amma ba a ba shi damar ya yi wasiya da sama da kashi 1/3 na dukiyarsa ba. To amma idan ya rasu bai yi wasiya ba, sai ‘ya'yansa suka ga damar su ɗauki dukiyar da ya bar musu su yi masa aikin Allah da su yi masa aikin alheri da shi, ya zanto masa waƙafi, to ya halatta ko da za su ɗau dukiyar gaba ɗaya bisa yardarsu. Amma idan akwai ƙananan yara wanda ba su mallaki hankalinsu ba, wanda ba su kai lokacin da za su iya cewa sun yarda ko ba su yarda ba saboda ƙanƙanta, to baya halatta a taɓa dukiyar sai an raba. Idan aka raba, to su waɗanda suka mallaki hankalinsu suna da dama su tattaro dukiyarsu gaba ɗaya, kowa ya kawo kasansa, a haɗa a gina masa masallaci waƙafi, ko a gina masa makaranta ta islamiyya waƙafi, ko dai a yi wani aikin Allah waƙafi da dukiyar, wanda ya halatta. Amma idan akwai ƙananan yara, to baya halatta a kwashi wani abu na kwasansu ba tare da amincewarsu ba a ce za a sa a cikin waƙafi, sai a bari a raba gado. Sannan waɗanda suka yadda su kuma sai kowa ya ba da ƙasar da zai bayar, sai a yi masa aikin Allah da shi. To da tambayarsa ta uku kusan mun ansa ta, cewa idan za a iya yin haka to da wani adadi ne za a iya don guje wa kwashe duka dukiyar zuwa waƙafi. Na'am, ya halatta kamar yadda muka faɗa, idan Sun yarda gaba ɗayansu za su yi masa aikin Allah, ko da duka dukiyar za su ɗauka su yi masa waƙafi da ita, daman kayansu ne, haƙƙinsu ne, suna da dama su yi abin da suke so da haƙƙinsu. Daman shi ne ba a ba shi damar ya yi abin da ya wuce sulusi, wasiya da abin da ya wuce sulusi ba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Lalle waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙarya wata jama'a ce daga cikinku, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, a'a, shi alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Kowane mutum daga cikinsu yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Wanda kuma ya jibinci lamarin kwaza wannan labari daga cikinsu, to yana da azaba mai girma. Kamar yadda bayani ya gabata darussukan da suka wuce cewa wannan aya, waɗannan ayoyi tun daga kan wannan aya har zuwa aya ta 21, wasu ma suka ce har zuwa ta 26, sun sauka ne gaba ɗaya wajen sha'anin na Aisha radiyallahu ta'ala anha da wanke ta daga ƙagen da munafukai suka yi mata, musamman shi wanda shi ne ya kitsa abin, shi ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi bayan tsawon wata guda ana jira, ana jira a ga mai Allah subhanahu wata'ala zai yi, wanda hukunci zai saukar da shi. Sai wannan ayoyi suka sauka, Allah ya wanke ta, ya kirawo abin da aka yi mata da suna ƙage, wato ƙarya ce ƙarara aka yi mata, ba ta yi wannan laifi ba. A jiya mun fara bayanin cewa wasu daga cikin mabiya addinin Shi'a al-Imamiyya al-Ithnai Ashariya ba su gamsu da wannan wato kissa tana na Aisha da muka karanta ba. Suka ce ba su yadda ba cewa waɗannan ayoyi sun sauka don su wanke na Aisha. Saboda haka suka ce akwai abin da ya faru na cewa ita Aisha ɗin ita ce da kanta ta yi wa Mariyatul Qibtiyya ƙage, Allah ya wanke ta da waɗannan ayoyin. Saboda haka sai suka juyar da labarin, maimakon ya zanto Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin ita ce aka yi wa ƙage Allah ya wanke ta, sai suka mai da labarin ya koma cewa ita ce ta yi ƙage kuma Mariya aka yi wa ƙage Allah ya wanke ta. Cikin waɗanda suka yi irin wannan katobara mun ambaci Jafar ibn Murtada al-Husaini, wanda ya yi littafi sukutum akan wannan, sunan shi Hadithul Ifki, inda ya ƙaryata hadisin da muka karanta na Imam Zuhri wanda Imam Bukhari da Muslim da waninsu suka ruwaito. Ya ƙaryata wannan, ya ce ba a yi ba. Daga ciki akwai Hashim Ma'ruf Al-Hasani, wanda shi ma babban shi ɗan Shi'a ne, shi ma a cikin littafinsa Siratul A'immatil Ithnai Ashar shi ma ya ƙaryata wannan hadisin. Abin mamaki, wasu da yawa daga cikin manyan malamansu duk sun tabbatar da cewa Allah ya wanke na Aisha. Ba a yin maganar wanke na Aisha sai idan an yarda cewa an mata ƙage. Aka ce an wanke ta, to an yarda cewa an mata ƙage kuma Allah ya saukar da abin da ya wanke ta. Sun tabbatar da wannan manya-manyan malamai da suka gabata, kamar irin Al-Mufid, ɗaya ne daga cikin malamansu da suke alfahari da shi, suke ji da shi, Muhammad ibn Muhammad An-Nu'man Al-Ukbari, wanda ya rasu shekarar hijira tana 413. Hakanan daga cikin malamansu akwai At-Tusi Muhammad ibn Al-Hasan At-Tusi Abu Ja'far, da shi ma yana ɗaya daga cikin manyan malamansu, shi ma ya ambaci wannan kissa ta cewa an yi wa Nana Aisha ƙage kuma Allah ya wanke ta. Mun ambaci wasu daga cikin malamansu da yawa wanda sun yarda da hakan, amma wannan bai sa wasu daga ciki sun sadu da ba, sun ci gaba da cewa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce ta yi wa Mariya ƙage, har ma wato suka dogara da wata ruwaya wacce Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya kawo ta a cikin littafinsa al-Mustadrak, wanda za mu karanta ta yanzu. Ita wannan ruwaya tana cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kyautar Mariya tare da wani ɗan baffanta, tare da wani ɗan baffanta. An sani cewa Mariyatul Qibtiyya al-Muqawqis, wanda shine sarkin Qibdawa, Qibdawa kabila ce a Masar, kuma su ne asalin mazauna Masar, wanda daga cikinsu ne Fir'auna ya fita, wato Fir'auna ɗan ƙabilan ne. To shi wannan basaraki al-Muqawqis ya taɓa aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta. Daga cikin kyaututtukan da ya aiko masa akwai ita wannan kuyanga Mariya, wacce ‘yar wannan ƙabilar ce. To sai aka haɗo ta da ɗan baffanta, ɗan baffanta ana ce da shi Ma'bur, aka haɗo ta da shi suka zo aka kawo su Madina. To wannan riwaya ta Hakim take gaya mana cewa bayan an kawo ta an danka ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyauta aka bashi. Annabi ya yi sadaka da ita, ta samu juna biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawwame ta a wajen ɗan baffan nan nata. To daga nan sai ma'abota ƙarya masu ƙage, wato munafukai, sai suka samu bakin magana, sai suka riƙa cewa min hajatihi ila alwaladi idda'a walada ghairihi, saboda yadda wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsananin buƙatar 'ya'ya har ta kai yana mai da ɗan wani nashi. To bayan ta haihu sai ya zanto ba ta da isasshen nonon da za ta shayar da shi, sai ta sayo wata tinkiya wacce take sabuwar haihuwa, wato wacce ta haihu ba da dadewa ba, saboda haka tana da nono a hantsarta. Sai ya zama da shi yaron da aka haifa, ana nufin Ibrahim dan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ita Mariya ta haifa, sai ya zanto tana bashi nonon wannan tinkiya da aka kawo. Saboda haka sai fatar jikinsa sai ta yi kyau luwi-luwi, ta take ba da sha'awa. Riwaya take cewa sai aka kawo shi wata rana gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama daga wajen mahaifiyarsa, yana tare da Nana Aisha a zaune. Wai sai Nana Aisha, wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha, kaifa taraina, ya kika ga yaron nan? Sai wai Nana Aisha sai ta ce, ai duk wanda aka shayar da shi da nonon tunkiya dole ne jikinsa yi kyau. Sai ya sake tambaya ta cewa wala shaba, babu kamanni tsakanina da shi? Wai sai Nana Aisha ta ce, sai irin abin da yake samun mata na kishi ya tuko ni, fa hamalani ma yahmilu an-nisaa min al-ghayrati, sai kishi irin wanda yake tuko mata sai ya tuko min. Sai na ce ma ara shabahan, ni ban ga inda kuka yi kama ba. Wato tana so ta ce ba ɗansa ba ne, kamar tana hannunka mai sanda cewa wannan ɗan ba ka da alaƙa da shi, ba ta inda kuka yi kama da shi. To sai ta ce sai labarin da ake ta yaɗawa a cikin gari, munafukai suke yaɗawa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya mai da ɗan wani nashi, sai ya zo kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai maza Allah ya ce wa Ali, khudh hadha as-sayf fantaliq fadrib unuq ibn ammi Mariya haythu wajadtahu. Dauki wannan takobin ka je duk inda ka samu dan baffan Mariya ka sare masa wuya. To sai da Sayyidina Ali ya ɗauka ya tafi, sai je ya same shi a cikin wani lambu yana kado dabinon rutab, wato danyen dabino yana kado shi daga kan dabino. Yayin da ya sunkuyo ya ga Sayyidina Ali ɗauke da takobi tsirara, mutumin nan sai ya kama rawar jiki kamar yadda ruwaya take cewa, sai ya kama bari, Yana wannan barin sai zanin da ya ɗaura sai ya faɗo, saboda haka sai ya tsirara. A lokacin sai Sayyidina Ali ya gan shi ma ashe ba ya da ma halitta ta ɗa namiji, wato gaba ɗaya shi bai da gaba al'aura irin ta ɗa namiji. To shine ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine aka gane cewa maganar da ake yadawa ƙarya ne. To wannan ita ce ruwaya da ta zo a cikin Al-Hakim Al-Mustadrak, duk da cewa ita kanta ruwayar bayan bata inganta ba, babu inda ta nuna ƙarara na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi ma Mariya ƙage, domin abin da ruwayar ta ce ban ga inda kuka yi kama ba, kawai abin da aka ce ta faɗa. Kuma dan ɗa bai yi kama da babansa ba, ai baya nufin cewa ana masa ƙage. Babu inda aka taɓa cewa dan mutum ya haifi da yaro, yaro bai yi kama da, zai yi kama da babarsa, ta yi kama da kakannin ɗaya daga cikin kakanninsa ko ƴan uwan babarsa, duk zai yiwu. Saboda haka ita kanta ruwayar a yadda take a nan babu inda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce Mariya ta yi wani abu na laifi. Abinda ruwayar ta ce ahlul ifki waz-zuri, ma'abota ƙage da ƙarya, ana nufin munafukai, su ne suka riƙa cewa min hajatihi idda'a, min hajatihi ila alwaladi idda'a walada ghairihi, saboda tsananin buƙatar da yake yi ta 'ya'ya ya mai da ɗan wani nasa. Kaga su ne suka yi ƙagen cewa ɗan da ta haifa ba ɗan ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallama, amma ba na Aisha ba. To duk da haka kuma wannan ruwayar a yadda take ɗin nan, haka wannan malamin Shi'a ɗin mai littafin Al-Muraja'at wanda ake ce masa Abdul Husaini, haka yayi amfani da wannan ruwayar dan ya ci mutuncin da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya tuhume ta a addinin ta, ya tuhume ta a kyawawan ɗabi'unta, tare da cewa wannan ruwaya ce munkara, munkaratun jiddan, mai rauni ce ƙwarai da gaske, bata inganta ba. A dalili saboda ta zo ta hanyar Sulaiman ibn Arqam. Sulaiman ibn Arqam a gurin malaman hadisi mai rauni ne, a gurin malaman hadisi mai rauni ne. Imam Ahmad yana cewa la yaswa filsan, wato darajar sa bata kai darajar kwabo ba, wato ba za a sayi shi kwabo ba. Ya raunana shi ya ce laysa bi shay. Haka nan Ibn Ma'in shi ba ya ce laysa bi shay, ba wato ba komai komai ba ne. Haka nan muka ga da yawa daga cikin malamai, Imam Bukhari yana tarakuhu, sun yi watsi da shi. Haka nan Abu Dawud da Nasa'i da Abu Hatim duka suka ce matruk ne, wato wanda ake watsi da hadisinsa. Ya ruwaito hadisai waɗanda suke marasa kyau, kamar yadda Amr ibn Ali al-Fallas ya ambata. Idan ka koma tarjamarsa zaka ga cewa ba malami ne da malamai suka yadda da ruwayarsa ba. Sun soki lamirinsa, sun soki hadisinsa. To wanda yasa Ibn Hajar a cikin Al-Isaba ya raunana hadisin, ya raunana shi da wannan Suleiman ibn Arqam. Haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah shi ma a cikin littafinsa Ad-Da'ifa ya kawo wannan hadisi, ya ce da'ifu jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. To amma akwai wani abu da ya inganta mai kama da wannan kissar? Eh, akwai. Akwai riwaya a cikin Sahih Muslim, riwayar Anas, wacce ta zo babu waɗansu ƙare-ƙare da suka zo a cikin riwayar Suleiman ibn Arqam. Riwayar Anas abin da take cewa tana nan cikin Sahih Muslim, cewa yayi anna rajulan ko inna rajulan kana yuttahamu bi ummi waladi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ana tuhumarsa cewa yana lalata da sadakar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tuhuma ake yi masa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Ali, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ali: "Idhhab fadrib unuqahu", kaje ka sare masa wuyansa. Fa atahu Ali, sai Ali ya zo ya same shi, fa idha huwa fi rakiyin yatabarradu fiha, yana cikin kwararramar rijiya yana wanka domin ya sanya jikinsa. Faƙala lahu Ali, sai Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce da shi: "Ukhruj, fito." Fanawalahu yadahu fa akhrajahu, ya miƙa masa hannunsa ya fito da shi daga wannan rijiyar. Fa idza huwa majbubun laysa lahu zakar, Sai gashi ashe yankakken gaba gare shi ba. Kaga ba magan a ce yana lalata da wata, saboda bai da ma gaba tare da shi. Fa kaffa Aliyun anhu, sai Aliyu ya fasa kashe shi. Thumma ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Rasulullahi, innahu lamajbubun ma lahu zakar. Yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin nan da kace aje a kashe, ai mai yankakken gaba ne ma. To wannan ita ce kissar da ta zo a cikin Sahih Muslim. A nan babu wanda ya ji sunan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, babu inda sunanta ya zo, ballantana a ji cewa ta yi wa Mariya ƙage. Abinda aka ce uttuhima, ka anna rajulan kana yuttahamu, amma ba faɗi waye yake tuhumar ba. An san wanda zai jefi matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu shakka zai iya jifan sadakarsa. Idan munafukai ba su ƙyale matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce na Aisha ba, babu shakka za su iya jifan sadakarsa da irin abin da suka jefi na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kissan na Aisha, kamar yadda muka ambata, ta faru ne a shekara ta 5, maximum abin da ake faɗa shine shekara ta 6. Ita kuma Mariyatul Qibtiyya an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar ta ne a shekara ta 8. Kaga ashe sai da waccan kissa tana na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faru, har ma aka saukar da waɗannan ayoyi, kafin ma a ba wato a bayar da Mariya kyauta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadaka da ita. Saboda haka lokacin da abin yake faruwa, ayoyin nan suka sauka, Mariya ma bata zo Madina ba, bata kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ballantana ma ce a dalilin ta aka saukar da wannan ayar. Saboda haka anan kissar abin da take nuna mana, ita wannan riwayar ta Anas, abin da take nuna mana shine yadda Allah subhanahu wataala yake kare mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wani abu da zai shafi mutuncin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to sai Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiyar baro-baro ta yadda mutum ko makaho ne ya laluba zai ji ta, zai gane cewa an yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne kawai, amma babu gaskiya a ciki. Wataƙila shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a kashe shi, don ya san cewa Allah ya sanar da shi cewa za a je a same shi a cikin irin wannan hali. Amma in ba wannan ba, to akwai iskali. Haka kawai idan aka zo aka ce ana tuhumar wani da laifi, sai a ce a je a kashe shi. Nabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi irin wannan ɗanyen aikin ba. Kawai idan ana tuhumar mutum, an ce ana tuhumarsa da yayi laifi, ai mun ji abin da Allah subhanahu wataala ya ambata, shine cewa sai mutum ya yi ikirari da laifinsa tukunna, ya yadda ya yi laifin, sannan sai a ce a je a kashe shi. To amma wani ne yake tuhumarsa, shi mai tuhumar nan tashi ya kawo shaidu? Idan bai kawo shaidu ba, fa in lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Allah ce in dai ba su kawo shaidu ba, to ƙarya maƙaryata ne su a wurin Allah. Da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da maganar wasu ba tare da sun kawo shaidu ba, haka kawai a ce a je a kashe wannan mutum? Akwai ruwaya a cikin Musnadul Bazzar wanda watakila za ta bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi haka ne saboda ya san cewa za a je a samu abin da aka tarar, za a je a ga abin da aka tarar. Sayyidina Ali zai je ya same shi da irin wannan kamanni da ba zai yiwu ba mai irin wannan kamanni a tuhume shi da cewa yana lalata da wata. Shi yasa ya ce je ya kashe shi. A ruwayar da ta zo a cikin Musnad al-Bazzar ta hanyar Muhammad ibn Ishaq daga Ibrahim ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, daga babansa, daga kakansa Ali ibn Abi Talib. Wannan sanadi ne hasan. Shi Muhammad ibn Ishaq ya bayyana cewa ya ji wannan hadisi daga Ibrahim ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, wani jika ne daga cikin jikokin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ya bayyana cewa ya ji daga wajensa, kamar yadda za mu gani a Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari da kuma Kitabus Sahaba na Ibn Mandah, Ma'rifatus Sahaba na Ibn Mandah. Sayyidina Ali yake cewa kathura ala Mariya ummi Ibrahim fi Qibtiyyin ibn ammi laha kana yazuruha. Magana ta yi yawaita yawaita, wato an yi ta terere da Mariya Ana tuhumar ta da wani ɗan baffanta Ƙibɗi, Baƙibɗe, wanda yake kai mata ziyara, wa yakhtalifu ilaiha, yana kai kawo zuwa gare ta. Sai manzo Allah ya ce min, inji Sayyidina Ali, fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khudh hadha as-sayfa fantaliq, fa in wajadtahu indaha faqtulhu. Ka ɗauki wannan takobin ka je, idan ka same shi a tare da ita, to kawai ka yanke masa kai. Qala Sayyidina Ali ya ce, qultu ya Rasulullahi, akunu fi amrika idza arsaltani kasikkati al-muhma la yansanini shay'un hatta amdi lima amartani bihi? Sayyidina Ali ya ce tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya ma'aikin Allah, shin idan ka aike ni ko kuma wannan aiken da ka min, zan zamo kamar wani ƙarfe ne wanda ake wanda wato wanda aka sa shi a wuta yayi zafi, babu abin da zai dakatar da ni akan abin da ka umarce ni sai na zartar? Haka kake, haka irin wannan umarni ka bani? Am ash-shahidu yara ma la yara al-ghaib, ko kuma zan zama kamar wanda ya je ya ga abin da wanda baya gurin bai gani ba? Wato in wannan umarni da ka ban, kawai kana zuwa in zartar da umarnin nan, ko ku a in zama zan sa ido in tabbatar da abin da aka faɗa min hakan yake, yadda wanda bai zo gurin ba zai sani ba? Sai manzo Allah ya ce da shi, bal shahidu yara ma la yara al-ghaib. A'a, ka zama kamar wanda ya je ya ga abin da wanda bai je ba bai gani ba. Sai ya ce, fa aqbaltu mutawashshiha as-sayfi, sai na taho ina ɗauke da takobina, ina rataye da takobina. Fa wajadtuhu indaha, sai na same shi a wajensa, na same shi a wajenta. Fakhtarattu as-sayfa, sai na zara takobina. Falamma ra'ani aqbaltu nahwahu takhawwafa annani uriduhu. Da ya ga na nufo shi sai ya ji tsoro cewa shi zan sara, saboda haka sai ya fita a guje. Fa'ata nakhlatan faraqa fiha, sai zo hau wani dabino. Thumma rama bi nafsihi ala qafahu, bayan ya hau dabinon sannan sai ya fado saboda tsoro, ya fado akan ƙeyarsa. Thumma shagara bi rijlihi, sai ya buɗe kafafuwansa. Fa idza bihi ajabbu amsahu, sai gashi fayau ba shi da gaba. Malahu qalilun wala kathir, ba shi da ko kadan ko da yawa. Faghabattu staifa, sai na mayar da takobi cikin abin nan ɗinsa. Thumma ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akhbartuhu, nazo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam nace ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce, alhamdulillahi alladhi yasrifu anna ahlal bait. Muna yi wa Allah godiya da yake kawarwa mu ahlul bait dukkan wata mummunar magana ko wata mummunar tuhuma da ake yi mana. Wani hadisi Imam al-Bukhari a cikin At-Tarikh al-Kabir yayi ishara zuwa gare shi, ya kawo sanadinsa amma bai kawo matanin ba. Ibn Manda ya kawo shi a cikin littafin Ma'rifatus Sahaba ƙarƙashin tarjamar Mariyatul Qibtiyya. Haka nan At-Tahawi a cikin littafinsa Sharh Mushkil al-Athar, da kuma Ad-Diya'ul Maqdisi a cikin littafinsa Al-Ahadith al-Mukhtara, da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, da Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq. Duk sun kawo wannan hadisi. Kuma wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha. To shine Al-Qurtubi Abu al-Abbas Al-Maliki a cikin littafin sa Sharhin Sahih Muslim Al-Mufhim ya yi amfani da wannan hadisi dan ya warware iskalin da yake cikin hadisin Anas na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kashe wanda ake tuhuma ba tare da bincike ba, ba tare da neman shaidu ba. Yace fa hadha yadullu ala anna amrahu bi qatlihi inma kana bi sharti an yajidahu indaha ala halatin taqtadi qatlahu. Abu al-Abbas al-Qurtubi ya ce wannan hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci Sayyidina Ali ya je ya kashe shi idan ya same shi a cikin yanayin da ya kamata a kashe shi. Walamma fahima anhu dhalika sa'alahu, yayin da Sayyidina Ali ya fahimci haka daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa tambaya, shi kuma Annabi ya masa bayani cikakke. Fazala an zalika al-ishkal, kaga wannan iskali na cewa an ce aje a kashe mutum kawai dan ana tuhumar sa ba tare da neman shaida ba, wannan iskali ya kau. To haka nan shi ma Al-Qadi Iyad A cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, shi ma abin da ya tabbatar kenan cewa wannan mutum wanda ake tuhumar, munafikai suke tuhumarsa da Mariyatul Qibtiyya, sadakar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, uwa ga ɗansa Ibrahim, wannan mutum ɗan ƙabilar ta ne, kuma yana dangantaka da ita, kuma kasancewarsa ɗan ƙabilar ta, tare aka kawo su daga Masar, ya kasance yana da alaƙa da ita, ana ganin shi yana zuwa yana tafiya, yana zuwa ya shiga inda take, a ga ya fito. To wannan ta sa munafukai kuma waɗanda suke dako, daman jira suke su ga ɗan wani abu koya yake, su kuma su je su ta kwaza maganganu iri-iri. Saboda haka suna ganin shi ya shiga ya fita, kuma sai suka ji cewa ai ta yi ciki, ta haifar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗa. To wanda sai ta ba su dama, sai suka fara sakin wannan gubar maganar tasu da cewa ai ba ɗansa ba ne, ɗan wannan Baƙibɗe ne. To Allah subhanahu wata'ala kuma baya barin irin wannan ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Duka annabawan Allah, Allah ya tsare su da su yi mu'amala da matar da take mazinaciya. Za a iya samun kafiri a gidan annabin Allah, amma ba za a sami mazinaciya ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya buga misali da matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, wanda Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Waɗannan mata guda biyu, ha'incin da suka yi wa mazajensu annabawan Allah, Annabi Nuhu da Annabi Lut, ba ha'inci ba ne na zina, a'a, ha'inci ne na kasancewar sun haɗa kai da kafirai, sun haɗa kai da kafirai. Ta mata Annabi Nuhu ita ma ta zanto kafira ce, ba ta yi imani da shi ba. Haka nan ita ma mata Annabi Lutu ta ci gaba da zama kafira, ba ta yi imani da shi ba, kuma idan ya yi baƙi ita take zuwa ta kai kwarmato a wajen masu neman maza, ta ce ga wasu baƙi an yi a gidanta, su zo su neme su. To wannan shine cin ha'incin da suka yi wa annabawan Allah, har Allah subhanahu wataala ya musu sakayya da wutar jahannama, amma ba cin amana ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani annabin da matar shi ta taɓa yin zina, babu shi, saboda mutuncin da ya shafi iyali, mutuncin da ya shafi iyali yakan samu mutum, yakan shafi mutum kai tsaye, kuma babu abin da zai iya wato warware shi. Saɓanin kafirci, idan annabi yana zaune a gidansa akwai wanda yake kafiri, wanda ba zai taɓa mutuncinsa ba, ba zai taɓa mutuncinsa ba. Abu ne na aƙida, abu ne na addini. Shi bai gamsu da abin da babansa ya zo da shi ba. Da haka mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance bautar gumaka yake, shine Azar. Azar yana bautar gumaka. Wannan bai taɓa mutuncin Annabi Ibrahim alayhi salam ba. Ɗan Annabi Nuhu kafiri ya mutu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya nutsar da shi cikin ruwa tare da kafirai. Fa'ala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Wannan bai taɓa mutuncin Annabi Nuhu alaihi salam ba. Yanzu zaka iya makotaka da kafiri, wataƙila ku riƙa mu'amala da shi, kuna gaisawa, wataƙila ma wata mu'amala ta kasuwanci ta haɗa ku. In yayi rashin lafiya, wataƙila ka je ka dubo shi, wataƙila wata tafiya ma ta haɗa ku ku yi da shi. Duk wannan mutane ba za su ɗauke ka mutumin banza ba, dan kawai sun ga kayi mu'amala da wani wanda ba musulmi ba. Amma da za a ce a ganka kana mu'amala da wata matar banza, a ganku kuna yawo tare, ku shiga ku fita tare, ya kake tsammanin mutane za su ɗauke ka? Ba su taɓa rangwanta maka ba. Ashe kaga duk da cewa kafirci babban laifi ne a gurin Allah, to amma bai cika taɓa wani wanda ba shi yayi kafircin ba. Amma mazinaci idan yana jikinka kuna kuma hulɗa da shi, to abin sai ya shafe ka. To bare kuma ce matarka ce, ita ce take da wannan ɗabi'ar, za ta shafe ka, zai shafe ka, kuma zai shafi ‘'ya'yanka da zuriya da za ka yi da ita. Saboda haka Allah subhanahu wataala bai taɓa barin irin wannan ya tafi a haka ba. Saboda haka wannan ma da ya zanto sadakar ma'aiki ce sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah subhanahu wataala ya kinsa wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama Yadda za a tabbatar da tsarkinta da ingancinta da kuma ƙaryar da ake mata cewa ƙarya ce. Domin idan wanda ake tuhuma da ita ya kasance gaba ɗaya ma shi bai da abin da ɗa namiji yake da shi, to ba ka shakka kaga babu maganar kuma tuhuma. Kuma wataƙila tun farko ma an haɗo ta tare da shi saboda wannan dalili ne. Amma ba haka ba, me yana haɗo ta da wani namiji kuma ya zo shi ba cewa aka ya musulunta ba, shi ba cewa aka yana yin hidima ko wani abu ba. Wataƙila an haɗo ta da shi don ta samu sauƙin zama a garin da ba ta saba da yaren da ba ta saba da shi ba, da mutanen da ba ta saba da shi ba, da su ba. Kuma ga shi yanayin da yake yi babu maganar tuhuma kasancewarsa tare da ita. Wannan shi ne abin da ya abin nan. To amma abin nan waɗanda suke mabiya addinin Shi'a ba su gamsu da a kankare na Aisha radiyallahu ta'ala anha, a kankare ƙaryar da aka yi mata ba, ba su gamsu da wannan ba. Sun ci gaba da sukan mutuncin na Aisha da addininta. Har ma ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu shine Al-Mufid, wanda muka ambace shi, Muhammad ibn Muhammad An-Nu'man Al-Ukbari, da yake cewa yana musayin wasiƙa da shi da imaminsu mahadinsu da yake ɓoye. Ya kawo magana da yake cewa khabaru iftira'i Aisha ala Mariyatul Qibtiyya khabarun sahihun musallamun inda Shi'a. Haka yake faɗa a cikin wani risalar sa, risalatun fima ushkila min khabari Mariya, a shafi na 29. A ciki yake cewa labarin ƙagen da Aisha ta yi wa Mariya al-Qibtiyya, ya ce labari ne ingantacce da Shi'a suka sallama shi. Saboda haka ba wani ɗan Shi'a yanzu gobe da zai fito ce maka ai mu ba mu ce ya inganta ba, mu ba mu ce ya inganta ba. Ga Al-Mufid, wanda babba ne a cikin harkar Shi'a kuma imam ne daga cikin a'immarsu, kamar yadda muka ambata, ya fito ya ce khabar ne sahihun musallamun inda Shi'a. Kuma Al-Qummi a tafsirinsa shi ma ya dogara da wannan riwaya ta ƙarya da ya zo fassara faɗar Allah subhanahu wataala cikin suratul Hujurati, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da ya zo fassara wannan ayar da take cewa ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari to ku tsaya ku yi bincike, ku tabbatar da labarin da ya zo muku da shi, don kada ku je ku auka ma wasu mutane a bisa rashin sani, ku wayi gari kuna nadama. Da ya zo fassara wannan ayar a cikin suratul Hujurat sai ya kawo waccan ruwaya ta cewa ta sauka, wannan ayar ta sauka ne akan Nana Aisha. Me yake so ya ce? Yana so ya ce Nana Aisha fasika ce kuma tana ƙirƙirar ƙarya don ta ɓata mutane da ita. Abin da yake so ya nuna mana kenan. Saboda haka suka dage wajen tabbatar da wannan kissar da kuma ƙoƙarin su kore dangantakar Nana Aisha da waɗannan ayoyin da muke karatunsu, don su tabbatar da cewa ƙazafin da aka yi mata ita gaskiya ne. Shi yasa ba sa yadda a alaƙanta waɗannan ayoyin da ita. Sannan ita kuma su dangana mata cewa ta yi wa Mariyatul Qibtiyya ƙazafi. Wannan abu na farko da suke so su cimma kenan. Abu na biyu da suke so su cin masa shine su soki shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzon Allah su soke shi, domin idan ya zanto suna sukan Nana Aisha, suna mata yarfe da lalata, kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa tsawon shekara 6 bayan wannan abu ya faru, bai sake ta ba, to me suke so su nuna? Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai san kishin kansa ba, bai san kishin matansa ba, ya zauna da wacce ke lalatacciya, bayan kuma ya tabbata gashi an same ta da laifi, amma kuma ya ci gaba da riƙe ta. Abinda ɗaya daga cikinmu ba zai yarda da wannan ba, a ce matarsa an same ta dubu-dubu da aikata irin wannan laifi, sannan kuma ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa. Haka suna so su soki shi kansa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, soki mutuncinsa. Shi yasa suke ƙaryata danganta waɗannan ayoyin da cewa suna wanke na Aisha ne, a'a, ƙagen da aka yi mata gaskiya ne.
Kuma ba su tsaya iya wannan ba ma, har sai da suke ƙoƙarin su nuna cewa shi kansa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gida ne mai tsafta ba, ba gida ne mai tsafta ba. Suna so su nuna cewa babu alheri a gidan, daga wanda zai yi laifi sai kuma wanda zai yi ƙagi laifi ya jingina ma wani. Ala sa'a ma yazirun, abin nan da suke ɗauka na laifuffuka yayi nauyi, ya munana. Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya musu shaidar cewa babu wasu irinsu. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna. In har kun yi takawa, kun kiyaye dokokin Allah, to babu wata mata da za ta kai kamar ku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi san mu'minai fiye da yadda suke son kawunansu. Sannan ya ce matansa kuma iyayen mu'minai ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya danganta mu'minai zuwa ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin iyayensu. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa annabinsa yayi wa matansa wannan tayi, ya ce da su in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan har ku kuna nufin rayuwar duniya ne da kyalekyalanta, fata'alaina umatti'kunna, to ku zo in ji yadda ku daɗi, in ba ku dan abin da zan ba ku na hasafin saki, wa usarrihkunna sarahan jamila, in yi muku kyakkyawan saki. Wa in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kuma Allah da manzansa kuke nufi, wato babu abin da kuke nufi a ranku sai Allah da manzansa, wa daral akhirah da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To lalle Allah ya tanadar ma waɗanda suke kyautata daga cikin ku lada mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da Nana Aisha, ita ya fara karanta ma waɗannan ayoyi cewa ga abin da Allah subhanahu wataala ce in gaya muku. Shin duniya kuke so ko kun zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira? Ya ce, to amma kakki saurin bani ansa, ki bari ki je ki shawarci iyayenki tukunna, ki ji me za su zaɓa miki. Ta ce, ya Rasulullahi, a kan ka ne zan je shawara da wani? Na zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira. To haka nan duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi, kuma Annabi ya ci gaba da zama da su. Kaga wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan zaɓi, ya zaɓa masa mata da ba a taɓa samun irinsu ba. To amma waɗanda suke mabiya addinin Shi'a, wannan matsayin da Allah ya yi wa manzansa baya musu daɗi, ba sa jin daɗinsa, musamman abin da ya shafi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta faɗar falalatta, ya faɗi falalatta, ya ce falalatta akan sauran mata ka fadli sariri ala sa'iri ta'am, kamar talgen nama ko fatan nama akan sauran abinci. Falalar Aisha kenan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana falalolinta da yawa, ta kasance ita ce a'lamu nisa'il alami. Ba taɓa samun mata mai ilimi irin ta ba, wanda har sahabbai ma idan wasu mas'aloli suka taso na ilimi suka je wajen Nana Aisha su yi mata tambaya dan su ji abin da ta sani ta gaya musu. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya mun kasance Musa habban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu ya same mu na iskali na karatu na ilimi, muka je mu tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah ya yi mata wannan darajar, ya yi mata wannan falalar. Ita ce ta zo tana ba da labarin abin da ya faru da ita da abin da Allah ya saukar na wanke ta. Amma waɗannan mutanen suka take suka ce ba su yadda ba. To Allah subhanahu wataala ya fi su sanin wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, me darajarsa, me kuma ya dace da shi. Don haka Allah bai masa zaɓin tumin dare ba. Allah ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle waɗanda suka zo da wannan ƙagaggiyar ƙarya wasu jama'a ne daga cikin ku, Wannan ƙagaggiyar ƙarya na yi wa Aisha ƙazafi, jama'atun min idadikum, wasu jama'a ne daga cikinku, wato su ma musulmi ne a zahiri, duk suna tare da ku. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da kalmar maji, ja'u, dan kalmar maji dan ta nuna maka cewa wani labari ne baƙo baƙo mai ban mamaki, saboda dukkan labarin da ba a san da shi ba, wanda ya zo da shi sai a ce ja'a bi khabarin, ya zo da wani labari, ma'ana ya zo da labari gharib, sai a yi amfani da kalmar almaji, saboda abinda aka saba shine waɗanda suke zuwa da labarai su ne waɗanda suka yi tafiye-tafiye suka bar gida, su ne za ka ji suna ta zuwa da labarai iri-iri. Shi yasa aka yi amfani da kalmar ja'a don a tabbatar maka da cewa wannan baƙon labari ne, ba labari ne da aka saba ji ba. Sannan Allah ya kirawo shi ifk, ce ja'u bil innal ladhina ja'u bil ifki, aka kira shi al ifk. Al ifk shine kirkirar labari wanda ba shi da tushe, ba shi da madogara, ba shi da asali. Allah ya kirawo shi da wannan domin Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce da ta cancanci kowane irin yabo, saboda irin tarbiyyar da ta samu a gurin mahaifinta kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sannan da tarbiyyar da ta samu a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan ya aure ta. Saboda haka ba ta yadda za a yi a ce mace mai irin wannan daraja a ce an zarge ta da irin wannan aiki. Sannan abin da suka zo da shi, babu shakka duk wani mai hankali zai gane cewa ƙage ne, domin ga ta nan lokacin da Safwan ibn al-Mu'attil ya taho da ita, ya taho da ita akan abin hawansa a tsakiyar rana, rana tsaka haka ya taho ya nufo inda sansanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa yake. Inda a ce su masu laifi ne, ka gaya min yadda za a yi mutumin da ya yi laifi kuma ya ɗauko wacce ya yi laifin da ita kuma ya kawo ta har gaban jama'a tsakiyar rana, kowa da kowa yana gani. Ko wannan yanayin kaɗai zai ga mai hankali cewa ba laifi, babu wani abu a zuciyarsu na laifi. Ai inda haka ne, ko dai su rabu tun a hanya, shi ya kama gabansa, ita kama gabanta, kowa ya kawo kansa, ko kuma ya ƙi yadda ya shigo gari ma da rana, ya bari sai dare ya yi, sanda kowa ya shiga gida ya rufe, sannan sai ya shigo da ita ya ce maza tafi gida, don kada ma a gansu tare. To amma ya taho yana jaye da abin hawansa tsakar rana ya shigo gari, ya zo ya samu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi sansani, ya zo ya dankana na Aisha kuma a ce mai laifi ne. Kaga babu shakka duk mai hankali ya san wannan kage ne, ya san kage aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah subhanahu wata'ala ya kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kare masa mutuncinsa da mutuncin iyalinsa, ya kirawo wannan abin da sunan kage, wanda anan ne insha Allah za mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya ba mu, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.